Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Irin ta'adin da farmakin Rasha ke haifarwa kenan a gabashin Ukraine yayin da shugaba Zelensky ya zargi Moscow da kisan kare dangi. Ana ƙara matsawa gwamnati lamba a Najeriya na ta sake maido da zirga-zirgar jiragen ƙasan Abuja zuwa Kaduna, yayin da matafiya a Latilas yanzu haka ke bin titi mai haɗari ko kuma su biya kuɗaɗe masu yawa domin su hau jirgi. Jagororin 'yan awaren da ke samun goyon bayan Rasha a gabashin Ukraine sun ce sun ƙwace garin Liman yayin da sojojin Rasha ke zafafa farmakin su a yankin Donbass. Liman dai na kan titin garin Sloviansk na Ukraine wanda ke da mahimmanci ga Rashawa, yayin da take ƙoƙarin ƙwace cikakken iko da Donbass. Babu dai hanyar tabbatar da wannan ikirari. Ga Sani Ma'azu Kacako da fasarar rahoton Joe Inwood daga birnin Kiev.
Wannan shine 'yantarwar da Rasha take kirarin yi, Popasna a yankin Donbass, mutum 20,000 sun taɓa zama a nan. A yanzu ya kusan zama kufai.
Некогда было.
Natali ɗaya ce daga cikin tsirarrun da suke ci gaba da zama a nan.
A nan na yi bacci daren jiya, abin da zan ɗan gyara shi ne taga. Akwai iska sosai, ana sanyi idan dare ya yi.
Ganau ce kan irin ɓarnar da mamayar ta haifar.
An kashe mutum biyu a lokacin suna zaune a waje suna girki kawai sai ga makami mai linzami a sama. Mutum takwas sun ji rauni lokaci guda, wani kuma yana tsaye da buta, wani na girkawa makwabta abinci, kawai mutum takwas suka ji rauni.
Popasna shine garin da sojojin Rasha suka kutsa ta layukan Ukraine suka fara yunkurin yin ƙawanya da yaƙar sojojin Ukraine.
When he started
A lokacin da ya soma mamayar nan, ɗaya daga cikin manyan dalilan da shugaba Putin ya ba da shine hana abin da ya kira kisan ƙare dangin da Ukraine ke yi a Donbass. Yanzu babu wata shaida kan haka, amma shugaba Zelensky ya ce Rasha na aiwatar da kisan ƙare dangi.
but it's being carried out by Russia.
Теперішній наступ окупантів на Донбасі
Lugudan wutar da yanzu ake kan mutanen Donbass zai hana mutane zama a wajen. Suna son su ƙone garuruwanmu da biranenmu kurmus. Duk wannan har da ta sakiyar mutanenmu da kashe-kashen farar hula. Ƙarara na bayyana kisan kare dangi da Rasha ke yi.
в містах і громадах ближче.
Nan ne Lysychansk, ɗaya daga cikin birane biyu da a yanzu aka yi wa ƙofar rago. Kafin mamayar, mutane da dama sun goyi bayan Rasha. Mutane suna magana da harshen Rashanci kuma suna samun labarai daga kafofin Rasha. Amma a yanzu lugudan wutar da Rasha ke yi ya tilasta musu tserewa daga gidajensu.
Gajiya ce ta sa na tsere, bama-bamai na tashi kowace daƙiƙa.
Ban san me ya kamata mu yi ba, ba za mu iya zuwa gida ba, kuma ba za mu iya zama a nan ba.
Samun tsira na gagara ganin irin nasarar da sojojin Rasha ke yi cikin 'yan sa'o'i da suka wuce. Dakarun 'yan aware sun yi kirarin ƙwace garin Lyman, wani mataki na nasarar da suka yi a Donbass wanda ya fi kama da haka a kowace rana.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce hukumomin agaji ba za su iya kula da 'yan gudun hijirar da ke kwarara cikin Nijar ba. 'Yan gudun hijira fiye da 36,000 ne suka tsallaka cikin Nijar ɗin a watanni hudun farkon wannan shekarar. Yawancinsu kuma fararen hula ne da ke tserewa ƙungiyoyin jihadi a makotan ƙasashe irin su Mali da Burkina Faso. Hukumar Lafiya ta Duniya kuwa ta yi gargaɗin cewa tana sa ran cutar ƙyandar biri za ta ci gaba da yaɗuwa. Amma wani babban jami'a hukumar ya ce za a iya shawo kan cutar cikin sauƙi idan aka ɗauki matakan da suka dace. WHO ta dage cewa shirin rigakafi bai zama wajibi ba, amma kamata ya mutanen da suka fuskanci masu cutar su yi allura. 'Yan sandan Texas kuwa sun ce ɗan bindigan nan da ya kai hari wata makarantar yara ya shiga cikin makarantar ne ta wata ƙofar da ba kulle ta ba. Salvador Ramos ɗan shekaru 18 ya hallaka yara 19 da malaman su biyu. Rundunar 'yan sanda na ƙara fuskantar suka saboda jinkirin da ta yi wajen tunkararsa. An ambato shaidu suna cewa 'yan sandan sun yi sanyin jiki wajen tunkarar makashin a cikin makarantar.
To sakamakon harin na baya-bayan nan da aka kai kan hanyar jirgin ƙasa ta Abuja zuwa Kaduna arewacin Najeriya, hakan ya tilasta matafiya bin hanyar mota mafi haɗari ko kuma su hau jirgin sama idan suna da hali. Harin da aka kaddamar na ƙarshen nan ya auku ne kimanin watanni 2 da suka gabata kan hanyar jirgin ƙasan Abuja zuwa Kaduna, inda mutum takwas suka rasa rayukansu, wasu 26 kuma suka tsira da munanan raunuka. Tsaron lafiyar matafiya a wannan yanki dai ya zama wata gagarumar matsala mai matuƙar jan hankali. Ga Aishatu Musa da fassarar rahoton wakiliyar BBC a fannin harkokin kasuwanci Nkechi Ogbonna daga Abuja.
Layin dogon da ya kamata a ce shine ƙashin bayan harkokin kasuwanci tsakanin arewacin Najeriya da sauran yankunan ƙasar a yanzu ya daina aiki. Layin dogon tsakanin Abuja da Kaduna wanda aka ƙaddama a 2016 shine kaɗai irinsa a wannan yanki. Tabbatar da tsaro na da muhimmanci matuƙa sakamakon hare-haren ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Ministan Sufuri Rotimi Amaechi bai daɗe da yin murabus ba don tsayawa takarar shugabancin Najeriya.
Security.
Ba a tanaji wani tsari na tsaro ba a lokacin da ake shimfiɗa layin dogon, saboda ba mu taɓa tunanin cewa wasu za su kai wa layukan dogo hari ba, su sace jama'a da dai sauransu. A kullum muna jin cewa za a sa 'yan sanda ne a cikin jiragen.
The coaches.
Layin dogon wani ɓangare ne na babban shirin gwamnati na bunƙasa hanyoyin sufuri. An soma shinhiɗa layin dogon Abuja zuwa Kaduna a 2014 kuma an kashe wajejen dala miliyan 800 na Amurka. Najeriya ta ranto fiye da dala miliyan 500 daga wani bankin China don gudanar da aikin.
This is Idu Station.
Tashar Idu kenan a Abuja, inda a da jirage biyar ke tashi a kowace rana zuwa Rigasa a Kaduna, ɗauke da fasinjoji kimanin 900 a duk tahiya. To amma yanzu tsit kake ji a tashar da a lokutan baya ke da hada-hada sosai, in banda wasu ma'aikata kalilan da jami'an tsaron da suka rage.
And security personnel on ground.
Tun hari na baya-bayan nan ba a buɗe tashar ba, to amma gwamnati na shirin sake buɗe layin dogon. Amma kamun nan yanzu dole matafiya ke bin babbar hanya Abuja zuwa Kaduna. A shekaru 5 da suka wuce an tsaurara matakan tsaro a hanyar mai nisan kilomita 200.
Tun watan jiya nake ta shirye-shiryen zuwa Kaduna kuma na yi ta addu'a game da wannan. Don haka ne na yi amannar cewa ba abin da zai faru.
Na koma bin hanyar mota saboda ba ni da zaɓi. Tafiya a hanyar na da haɗarin gaske.
Matafiya da yawa sun gwammace su bi jirgin ƙasa. Tafiya a mota na da haɗari kuma tikitin jirgin sama na da tsada. To amma yanzu mutane ba su da zaɓi sosai har ya zuwa lokacin da aka sanar da ranar sake buɗe wannan layin dogon. Yayin da ake ƙara nuna damuwa game da matsalar rashin tsaro a ƙasar, gwamnatin Najeriya ta ce tana duba hanyoyin shawo kan lamarin.
We've done a trial run.
Mun yi wani gwaji inda helikwafta ɗin rundunar mayaƙan saman Najeriya ya rufa mana baya. Don haka kafin mu sami na'urorin sa ido, jiragen rundunar ne za su riƙa shawagi a kan jiragen ƙasan.
Overhead the rail track, the rail coaches.
Gwamnati dai na shirin tura jirage marasa matuƙi da ƙara yawan 'yan sanda da sojoji da girke kyamarorin sa ido. To amma a ganin masu nazari ta fuskar tsaro wannan bai isa ba.
A cire siyasa daga batun tsaro, a ƙarfafawa jama'ar yankin gwiwa, kuma a haɗa da su a tsarin da ake da shi na tattara bayanan sirri.
Dama Najeriya ta saba fuskantar ƙalubalen tsaro, sai dai har-haren kwanan nan sun tilasta wa gwamnati yin hoɓɓasa. To amma ko tikitin jirgin zai ƙara tsada sakamakon matakan da za a ɗauka ta yadda 'yar gajerar tahiya ma za ta gagari ɗan Najeriya mai matsakaicin ƙarfi?
To a gasar Champions League gobe ne ake sa ran buga wasan ƙarshe na gasar ta Champions League a birnin Paris. Liverpool, wacce ta lashe gasar sau shida, za ta haɗu da Real Madrid da ta yi nasara sau 13. Wasu daga cikin ku za su iya tuna cewa Real Madrid ta doke Liverpool 3-1 a wasan ƙarshe na gasar a shekarar 2018, amma daga ɓangarorin na neman su ɗauki kofi na uku a wannan kakar wasannin. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.